من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC! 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 Nasara! Nasara! Najeriya! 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 To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda ya nuna mana wannan lokaci. A yana amfani da wannan dama yi godiya ga mai girma Honorable Bakar Aliyu Buhari, wanda SA ne na Honorable Minister Atiku Bagudu, Budget and Economic Planning, wanda muke tare da shi a wannan wuri tare da Abdulrahman Abubakar bin Sudan, wanda shi ne ya wakilci Honorable Bashir Aliyu Buhari a wurin wannan zama da muke. Tare da shi akwai rakiyar Honorable Manir Suleiman Doka, wanda ɗaya ne daga cikin jigajigan tafiyar Honorable Bashir Aliyu Buhari, SA Honorable Minister, Budget and Economic Planning. A wannan lokacin shi akwai Honorable Samaki Aliyu Muhammad Mafara, da EXCO da ya samu halartar wannan zama da muke yi a yau. Akwai Honorable Uzairu Attahiru Dogara, wanda ya samu wakiltar party, ya tattara party na wannan jiha ta mai albarka. A tare da ni akwai Honorable Nasir Aliyu Sarkin Noma, wanda jigo ne a siyasar gidan Honorable Yazid Dan Fulani, wanda ya samu wakiltar Yazid a wurin wannan zama da muke ciki mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna ƙara ba ku haƙuri bisa ɗan tsaikon da aka samu na kasancewa taron ya kamata ya kasance ƙarfe 10:30, amma bisa ya Ubangiji wani ya kasance ne saboda abubuwan da suka gita muna a kan gabanmu. Kuma muna ba ku haƙuri na zuwan da muka yi a cikin latti. A kowane irin bayani zan muku, bayani ne wanda yake cike da faɗakarwa da tunatarwa da kuma wayar muku da hankali a matsayin ku uwayen mata. Babu wani jigo a rayuwa da zai iya samun wata irin nasara a rayuwar shi ba tare da mata ba. Ku jigo ne ga dukkan al'amuran rayuwa. Namiji babu za a yi nasara ga dukkan abin da ya sa gaba ba tare da an samu 100% support naku ba. Domin ku uwaye ne, ku kuma iya ne, ku kuma ƙannai ne, amma har ku ne kuna ɗaukar cewa ko ƙarama ce zama uwa take gare mu. Duk abin da za a yi ga rayuwa, ku ne kuke muna addu'a, kuma ku ne ke fitowa kuna jajircewa. Kaso 100 na cikin zaɓen da aka gabatarwa Najeriya, 70 gaba ɗaya ko in ce 80 gaba ɗaya mata ne. Sannan ko ne a lokacin da ake ciki a wannan yanayi, babu abin da ake yi a kullum sai ƙoƙarin nuna muku cewa mun samu wani hali wanda ya ƙasƙanta yi. Shi da mu gaskiya wannan da muke ciki ba gaskiya. A gaya muku gaskiya da halin da Najeriya take ciki da waɗanda sun kasan abin da ake ce ba ci gaba ƙasa. Yau a halin da ake ciki, abin da ake ce ma siyasa, siyasa ya iya taimaki wanda aka shi ya jawo ya fi shi ko ya fi shi abin da ya. To babu ɗan siyasar Najeriya ga baki ɗaya wanda aka wannan rayuwa banda His Excellency Ahmad Tinubu. Dalilin da yasa muka gaya muku haka, Tinubu shi ne wanda ya kasance ya ɗauko wanda ba ɗan jiha ce ba, ya yi masa kwamishina a cikin jiha ce. Ya koma ya mai da shi jiha ce ya zama gwamna. Ya koma ya mai da shi Minista. Sannan irin wannan mutumin shi ake ce ma ɗan siyasa wanda yake so ya dasa wani, shi ma ya ci gaba kuma ya wuce da yake. Babu ɗan siyasa da ya kasance ya koyi kwamishina, ya yi appointment kwamishina, kuma ya koma ya ƙara issue ɗin na kwamishina appointment ɗin shi, ya ɗauki hannu ne ya fara shi a matsayin vice president na Najeriya, wanda lokacin da Osinbajo ya zama vice president yana ba da umarni da kowa a Najeriya, wanda Tinubu wannan lokaci ko abu da Osinbajo ya ce ko ya yi biyayya gare shi a matsayin shi mutum da ya kasance vice president a Najeriya. To ɗan siyasa ne wanda ya ɗauko mutane daban-daban a wasu jihohi a kuma kwamishina, wanda yanzu abin da muke magana aka akwai wata ƙarƙashin ko wata mafi yawanci waɗannan mutanen su ne ke ƙalubalanta wannan bawan Allah. To duk abin da za su yi so su gani mana, muna tambaya ko uwayenmu mata, lokacin da an kai wancan gwamnati suna ina, a wani bagire suke, kuma a wani mataki suke? A lokacin su yi su gaya mutane wani irin ci gaba suka ba da. Hakikanin gaskiya, issue na economy a Najeriya lokacin Tinubu an samu ya tafi fiye da lokacin da waccan gwamnati ta wuce. Sannan duk abin da za a yi ko a yi magana a kan issue ɗin Tinubu, ba abin da za mu cewa sai mu roƙi Allah Ubangiji ya nuna mana ya koma ta farko zuwa, saboda babban dalilin da aka rayuwa ni ne mu ƙannan mu babu abin da muke so mu gani wanda suke makaranta. Yau karatu ya kasance makaranta, akwai abin da ake Tinubu, duk yaron da yake university ko tertiary institution, in dai ya apply zai kama karatu har da ƙari higher institution, in dai ya cika wanda aka cewa a cika makaranta. To hakikanin gaskiya wannan abu ba ƙaramin ci gaba ne da halin da suke a Najeriya. Sannan issue na RRR ba wai wani kwamfuta ta yi ba ko wani tsawa daga national ya ishi wanda tana gida da ta da ala ɗin kuɗi kusan naira 75,000. Sannan ban da haka akwai mu ƙara lokaci kan cewa Tinubu da koya ne gidan siyasa wanda ya ɗauko saiti a wannan yanki namu da muke ciki na arewa. Akwai titi wanda muka daɗe tun 1999, tun 1999 wannan titi ake neman shi a tamu. Shi ne titin da aka ɗauko yanzu kowa ya sani ya ɗauki titi tun daga Zaria har abin da ya kai Sokoto, wanda ba wani ka yin shi ba, federal government ita ce wannan aiki. Yau babu abin da talaka yake buƙata a rayuwa kamar samu wanda za a cewa akwai hanya da za ka iya bi ka wuce ka je gidanka cikin. Sannan issue da ke zuwa ya je ya dawo na matsalar da muke fuskanta na rayuwa abu ne international issue ne, ba abu ne wanda ya kasance Najeriya ɗaya ne. Idan muka duba muka ga akwai irin su Mali, akwai irin su Chad, akwai irin su Niger. Duk waɗanda country ɗin gabaki ɗaya suna fuskantar waɗannan matsaloli. Sannan duk wanda zai yi wata magana akan issue ɗin da muke fuskanta ne, kowa ya san ba abin da muke nema a Najeriya don mu samu kwanciyar hankali. To shi ne kwanciyar hankali babu lokacin da an ka samu sa'a kauta waɗannan ɓata gari kamar irin wannan lokaci. Don wannan lokaci mai girma Honorable State Minister of Defense, Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, ya yi duk iya abin da ake iya yi na ganin cewa wannan ƙasa ta samu kwanciyar hankali. Babu wanda ke iya kawo kwanciyar hankali lokaci guda wanda Allah subhanahu wa ta'ala. Gare shi za mu komawa, gare shi za mu nema roƙo, kowa ya san akwai abin da yake da Ubangiji iya and jiya, wanda ya gane cewa wannan abu ba daidai ba ne. Ya kamata mu ga kamar yadda Gaba kuma jagora gwamnan jihar Katsina yake bayani to issue na insecurity kusan kowa na ciki. Issue na insecurity kowa ya ce yana cikin wannan issue na insecurity da ke cikin Najeriya. Dalilin da ya yi wannan magana, samun cikin jami'an tsaro, an samu cikin 'yan sanda, an samu cikin mutane namu faɗi. Akwai inda ya yi magana a kan maganar da ake ta insecurity, na da cewa insecurity akwai wanda sun sani, sun san inda ya yi, kuma ba abin da an nan wurin an kama su an da wannan matsalar ta insecurity. Akwai waɗanda mace ce an ka gani a ƙarƙashin gado ba abin da take ajiyewa banda ammunition ko ba. Akwai suna cewa kowa gwamnan Katsina ya ce na ciki. An samu mace da ammunition ƙarƙashin gado tana ajiye mai. An samu uba ɗa ya ba da mahaifinsa, ɗa ya ba da mahaifiyarsa saboda kawai yayansu yana da kuɗi, suna buƙatar kuɗin, kuma an kama shi, kuma an tabbatar da cewa shi wannan shi ne mahaifinsa, kuma ita wannan ita ce mahaifiyarsa. An zo an samu abubuwa waɗanda babu abin da muke so mu yi amfani da shi a daidai wannan lokaci, sai mu gaya ma juna gaskiya kan cewa halin da muke ciki a yanzu wannan lokaci babu abin da muke nema banda mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu kasance masu addu'a. Manufar wannan ƙungiya ba komai ba ne domin ƙoƙarin ganin irin ayyukan alkhairi da shi Ahmad Bola Tinubu yake gabatarwa a faɗin Najeriya. Za a ga ya dace ganin ya dawo tafantowa a wannan jiha tamu, su ne uwaye mata wanda ya kamata wayan ma da hankali, wayan ma da kansu tun daga matasa, domin yanzu siyasa ta dawo kuma matasa. Duk siyasar da ake yi a haɗin da Najeriya, idan muka duba mu a gani, to shi ta kusan sun matasa ne. To wannan shi a babban dalilin da yasa muka ɗauko wannan tafiya a daidai irin wannan bawan Allah, Honorable Bakar Aliyu Buhari mai capacity alherin Gwandu. Mun tabbatar da cewa mutum ne wanda yake son ganin cigaban matasa. Honorable Bakar Aliyu Buhari ya yi duk iya abin da yake yi na ganin ya inganta rayuwar matasa, ya ga cewa mata waɗanda an zo ba su da sana'a an samu su da sana'a na fannin kasuwanci, wasu kuma matasa wasu suna ƙara su an samu su appointment a federal government. To ganin irin wannan haɓaka da yake yi, wanda shi ne ma haka babu abin da za mu yi banda mu yi muku da sako don wayan mu al'umma da kai akan wane ne ake ce ma Bola Ahmed Tinubu. Wannan duk aikin alheri da wasu yake gabatarwa, yana gabatar da shi ta dalilin mai gidansa Sanata Dodo Abubakar Atiku Bagudu, wanda shi ne hukumar minista ta economic planning a Najeriya. Wannan tafiya tamu babu da abin da muke so mu yi face mu ga cewa mun wayan al'umma da kai daga matasanmu zuwa issue na makaranta, uwayen mata, mu samun abin da muke gani na fannin kasuwanci wanda zai taimaki rayuwarsu, domin a daidai wannan lokaci da ake cikin damana akwai wani kasuwanci wanda za mu yi koya da shi, wanda duk macen da muke tare da shi a wannan gida kusan mace 250 wanda suka cika wannan listin da muka ba da, suka ba da sunayensu. To muna mai tabbatar muku da cewa babu abin da mun yi da gare ku don wannan taro ba naku ba ne. Mun nemo ku ne domin mu daidaita ta, mu kuma gaya muku cewa lokacin siyasa bai yi ba. Idan lokacin siyasa ya yi, za mu yi ko za a yi siyasa, kuma za mu tunkari siyasa lokaci guda. Akwai wasu ya aka yi magana issue na siyasa, ina so in yi amfani da damar da zan kira ga mutane, uwayen mata, ku daina bari ana biki da ku na cewa Ahmed Bola Tinubu babu abin da ya yi ma'arewa, wannan ba gaskiya ba ne. Dalilin da ya sa lokaci muke jira ya yi, idan lokaci ya yi za mu riko ɗaya bayan ɗaya mu gaya muku cewa duk abin da wancan tarkace sun ka haɗa sun ka zo su yi guda. Lokaci da ƙarshen wannan shekara zuwa wasu watanni za ku yi mamakin abin da zai iya ba. Muna jiran su, mu za su gaya mutane. To ƙarshen kalma ta da amfani da ita, zuwa daga manyan manyan baki nan akwai inda ce na ce kan cewa ko wani ɗan siyasa ya san da siyasa ake tura wata siyasa a siyasance. Idan haka magana ta ganin cewa lokaci ya yi don Allah ya baka dama, to ka taimaki mutanenka na kusa da kai, ka taimaki kuma wani abu kamar abin da ke faruwa duk faɗin jihar Zamfara. Yau babu wanda ke zuwa ya yi program personally ka ɗan su kafin ana yi da kai a social media, kamar irin program ɗin da ake gabatarwa kaji an ce an yi shi personally on behalf of Honorable Abdulmalik Muhammad Bello. Matasa ga kuma birgit, ba komai yasa suna yin wannan ba ko iya abun alheri da yake gabatarwa a wannan jiha a kuma faɗin Najeriya baki ɗaya. Shi ma admission na yaran mu mun sani a kan university ko babu inda an ka nuna cewa za a kula da rashin saka karatu lokaci guda. Kuma abin da kan kamar da huɗu ya fiya musu ɗaure su da makarantar su ya kafin su. Wannan ba ƙaramin abun jin daɗi ne ke sa matasa da suka san amfanin irin taimako suke gabatar da program personally domin. Don haka muna godiya sai yadda muka samu kasancewa a tare da mu a wannan ɗakin taro, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidan.